Matsayinka na uba, sau nawa ka taɓa siya wa 'yarka hijabi? Haƙƙin siyan hijabi ya rataya a wuyan wane ne? Haƙƙin siyan hijabi ya rataya a wuyanka ne kai uba kuma mahaifi. Wajibinka ne ka siya wa iyalanka hijabi waɗanda za su lulluɓe jikunansu da shi, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarta. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha ta mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Za a yi ta magana akan cewa sista ta yi ƙoƙarin sanya cikakken hijabi, amma abin takaici ba za a taɓa challenging ɗin maza ba. Shin suna ƙoƙarin siya wa iyalan nasu cikakken hijabin wanda za su lulluɓe jikunansu da shi? Ka sani cewa a matsayinka na uba, daga lokacin da 'yarka ta kai shekarun taklif, to wajibinka ne ka siya mata hijabi da kuma safa wanda za ta riƙa amfani da su yau da kullum. Yawancin iyaye maza ba su suke siya wa iyalan nasu hijabai ba, sai dai ka samu uwa ce ko kuma 'yar ta siya wa kanta da kanta. Ka sani cewa daga lokacin da ka auro mace, to dukkan wani ɗawainiya nata ya koma kanka. Wajibinka ne ka bata da kuma 'yarka ci, sha, ilimi da kuma tufatarwa. Ka sani cewa 'yar nan dai kai ka haifo ta, matar kuma kai ka auro ta. Idan baka siya musu hijabin da za su lulluɓe jikunansu da shi ba, to wane ne kake tunanin zai siya musu? Ka sani cewa ɗawainiyar 'yarka baya taɓa tashi daga kanka a matsayinka na uba har sai lokacin da ka aurar da ita. Ka sani cewa lokacin da ka siya wa 'yarka cikakken hijabi domin ta lulluɓe jikinta, to kamar kana bin umarnin Allah Subhanahu wa Ta'ala ne, domin idan wannan 'yar ta saka hijabin ta kuma lulluɓe jikinta, to ka sani cewa kai ma ka taya ta cika umarnin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajibinka ne a matsayinka na uba ka siya wa 'yarka hijabi da kuma sauran abubuwa wanda 'ya mace take buƙata idan ta kai shekarun taklif. Shin a matsayinka na uba ka taɓa kula da wannan haƙƙin, ko kuma ka taɓa kula da hakan? To idan baka taɓa kula da hakan ba ko kuma ka manta, to yanzu mun tuna maka. Allah Ta'ala ya dafa wa iyayenmu, sannan kuma ya ba su ikon sauke wannan nauyin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.